أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi hadisi na 696 daidai a cikin kitabu siyam na littafinmu na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na shehin malami Ibn Hajar al-Asqalani. Idan mutane sun buɗe takardun da ke wurin su, to gashi za mu tashi wani Aisha wa Ummu Salama, hadisin matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Akwai Aisha binta Abi Bakrin, akwai kuma Ummu Salama, wata matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin ya aure ta, ta aure Abu Salama ne, Allah Ubangiji ya masa rasuwa. Kuma ta tuna wata addu'a da shi Abu Salaman da kansa ya gaya mata, manzon Allah ya ce wanda ya faɗa cikin musiba yayi. To akwai ruwaya da ta rawaito daga wajen Abu Salama, wata ruwaya kuma daga kanta ne, da kanta ta jiyo abin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ma da bata faɗa da kanta din ba, ta jiyo daga wajen mijinta, kuma ya jiyo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda musiba ta afka a kansa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Duk wanda fitina ta afka a kansa ya ce ni ga Allah nake kuma ga Allah zan koma, Allah ka bani ladan abin da ka jefa ni cikin fitina kuma ka yi min canjin da abin da ya fi shi alheri. Bayan ta karanta take cewa to waye ya fi Abu Salama alheri, dan ta yi rayuwa da mijin da ba taɓa ganin irinsa ba. To kuma sai wanda ya fi shi alheri ya zo nema aurenta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kada a manta da shi. Daga lokacin da ka rasa wani abu ko wani abu ya afka a kanka na bala'i da fitina, ba ihu ake fara yi ba. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Qur'ani ya tabbatar mana allazina idza asabatu musibatu qalu min, sai aka ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim. Tunda aka ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, kaga waɗannan Ubangiji zai ba su, zai biya musu bukatun su, domin salatin da Allah yake wa ɗan adam biyan buƙata ne. To shi yasa ake so ka zo da addu'a bayan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka bani ladan musibata kuma ka canza min da abin da ya fi ta alheri, ka mamaye, to sai a biya maka bukatarka. Haka aka. Aisha mun santa ma'arufiya ce, ita ma Ummu Salama Hindu ma'arufiya ce. Dukkanin su rawaito hadisin nan a hadisai daban-daban, wasu ruwayoyi. Hadisin Bukhari ne ba na sharhi sosai a kai. Na ce mun duk hadisin da ke muttafaqun alaihi ne ba ma sharhi akan isnadinsa, amma dai akwai ruwaya da ta zo gaba ɗaya a haɗe kamar wani, akwai kuma ruwaya da ta zo daban-daban. Aisha ta rawaito shi, ita ma Ummu Salama ta rawaito cewar annan nabiyya, cewa manzon Allah ɗaya da mace da tabbata a gare shi, kana yusbihu junuban, manzon Allah yana waye gari yana mai janaba, ya waye gari da janaba, min jima'in na jima'i, ya'ani min gairi ihtilamu, ba mafarki ba. Ina fata an fahimta, ba mafarki ba. Duk da ba mu samu nassi da cewa manzon Allah ya taɓa mafarki ba, shi yasa ma ita kanta Ummu Salama ɗin ai ta yi mamaki da ake tambayar ta cewa wata mata ta zo take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya matsayin mace in ta ga abin da namiji ke gani, ita ma ta yi mafarki kamar inda namiji ke yi. Take cewa hal ya kuna haza, yanzu da gaske hakan na faruwa a ce mace ta yi mafarki da namiji? To wallahu a'lam, akwai hadisi da aka kira ru'ya min Allah wal ihtilam al-hulm min ash-shaytan, cewar ita ru'ya mafarkin aka yi daga Allah, amma kuma aka yi wannan mafarki da ka ga mace a mafarki kana saduwa da ka ci daga shaytan ne, wannan muke kiransa kamar ihtilami. To kuma gidan manzon Allah ba wannan shaytan, wala Allah ba su da masaniya irin wannan abu ma na faruwa. Shi yasa za mu ce manzon Allah baya yi. Kuma duk mafarkin manzon Allah gaskiya ne.
Da mafarki manzon Allah ba zai mafarki da saduwa da wata mace ba. Domin duk abin da ya yi mafarki sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Ina fata an fahimta, duk abin da ya mafarkin sa manzon Allah gaskiya ne. To shi yasa su sahabbai ba sa tashin manzon Allah in yana bacci. Umar dan Khattab ya tabbatar mana da haka, Abubakar ya tabbatar mana da haka. Idan yana bacci sai dai su zo su riƙa masa kabbara kawai. Allahu akbar, suna takbirat ko zai ɗauka. Abin da yasa ba sa so su tashe shi, suna tsoron kada ya zan wahayi ake mara. Kai kuma ka tashi manzon Allah. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi duk abin da ya gani a mafarki daidai ne. Kamar yadda Aisha take faɗa ma, duk abin da ya gani farko kafin a fara ma zo masa da wahayi, illa ja'at mithlan falaki subhi, kamar washe garin asuba haka ne. Yanda ya gani haka abin zai tabbata. Mafiya akasar mafarkin manzo Allah baya buƙatar fassara. Yanda yake din haka yake zuwa. Take cewa manzo na waye gari da janaba a jikinsa, kuma na jima'i da ya da iyalansa. Kenan ya wayi gari ya kwanta ya tashi asubahi ta yi. An gane me nake nufi? Ya fito da asubahi kuma janaba na jikinsa. Wannan ya nuna mana cewar ba wajibi ba ne. Sai ke cewa lam ya ga tasil, bai wanka ba. An gane? Bai wanka ba. Ya nuna ba wajibi ba ne kenan idan kai wankan janaba, idan kai jima'i sai kai wanka nan take. Ana iya jinkirta wankan, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi bacci yana da janaba, wanka yana yin alwala. Da haka ita alwala ana yin ta ko ba don sallah, amma tana zama wajibi ne idan za a yi sallah. An gane, an sahabbai sun ce da sallallahu alaihi wasallama ba ka yin alwala bayan ya kama ruwa, ya ce ma arattu salata fa atawadda, ai ba so nake in yi sallah ba sai in yi alwala. An gane ku, da haka ita sallah ita ce take sabbaba wajabcin alwala. To amma kuma bayan su ana yin alwala ko da ko akwai wasu abubuwa a ciki. Manzo Allah in yana mai janaba yana yin alwala kafin ya kwanta. In ma zai ci abinci yana da janaba yana yin alwala kafin ya ci, sallallahu alaihi wasallama. Kannan idan yayi jima'i in zai yi kome tsakankani yana yin alwala kuma yana umarni da ai haka. Har ake cewa wannan abin yana kawo nishaɗi wajen kome da. Ita alwala ana yin ta ko da kuwa dan adam ba shi da wannan tsarkin, amma ba za ka yi ta dan sallah ba. An gane, tana zama wajibi ne in za ka yi sallah. Idan qumtum ila salati faghsilu min wujuhakum. Idan za ku yi sallah to wannan za ku wanke fuskokin ku sai ku yi alwala kenan. Amma idan ba sallah ba, a'a, akwai abubuwan da suke sabbaba ta. Man hamala mayitan falyaghtasil, man gasala mayitan falyaghtasil, wa man hamalahu falyatawadda. Wanda yayi wa matacce wanka shi ma yayi, wanda ya ɗauki matacce shi ma ya ji yayi mai alwala. An tambaye manzon Allah sallama akan irin waɗannan abubuwan, ya ba da abubuwa da dama wanda yake alwala tana samar da su. To manzon Allah sallama ya kwana ya tashi ya yi jima'i cikin daren, kan nan bai yi wankan janaba ba, kan nan kuma ya wayi gari asuba ta keto bai yi wannan wankan janaba ba, wa yasumu kuma ya yi azumin wannan ranar ba tare da ya rama ba. Shi yasa waye gari da janaba, duk da ku gane janaba ba najasa ba ce, ba kuma cuta ba ce. Shi yasa Abu Huraira lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu da shi a ba'd turuqil Madina, wani sashen hanyar garin Madina, sai ya ga manzon Allah sai ya insilami, sai ya saɓi ya ɓuya. To manzon Allah ya gan shi bayan ya dace, Abu Huraira baka ga da ya ka abin nan ga ce wallahi na ji dan nauyi ne in gaisa da kai ba na tsarki. Sai ce ai mumuni ba najasa. Sai mutum ya gane cewar mujiradin janaba ba ta sa a kira mutum yana da najasa tare da shi. Amma dai kamar ita haila bi itibari nafsiha ko bi itibari ainiha kai nake so magana. Ita hailar ma Allah yake ke cewa qul huwa ne adha, ce najasa ce, fa atazilun nisaa fil mahidi. To sai kasance ita din tana da to ko ita din malamai sun yi ittifaqi ba ta hana azumi. Idan mace ta samu tsarki daga haila, an gane me nake nufi, ta samu me Tsarki daga haila qabala dulu'il fajr, kuma sai ya zama bata yi wankan haila ba har alfajir ya me ya keto, wannan azumin za ta azumce shi in ta yi niyya. Za ka baya ɗauke mata yin me azumi, kuma ba za ta rama wannan azumin, ta yi shi daidai da daidai. Ina fata an fahimta, ta yi shi ne daidai da daidai. To kuma da haka tun da ko ba sharaɗi ba ne na sai ta yi wanka, ba kamar sallah yake. Tun da ba sharaɗi ba ne sai ta yi mai wanka kafin ta ƙulla niyyar ne azumi, to ko da da lahaza ya zama kafin alfijir ya me ya keto, ta farga ta gane ba tana da mai tsarki, ta samu tsarki, to tana iya ɗaukar niyyar mai azumi. Amma idan sallah ne, to shine ake mura'a na in za ta iya samun raka'a ɗaya kafin wannan sallar lokacin ta ne ya ƙure. To shine idan aka duba aka tarar cewar wato ta tsarkaka lokacin wata sallah, misali ta tsarkaka lokacin sallar azahar, amma ba a shiga mai la'asar ba, amma ana gab da shiga la'asar. To ita kuma tunda ba za ta yi sallah ba sai ta yi wanka, sai kuma ta yi alwala. An gane? To za ta ƙirga daga lokacin da ta tsarkaka har ta yi wanka, har ta yi alwala, za ta iya raka'a ɗaya kafin lokacin azahar ya wuce. Idan ta tabbatar hakan zai faru, to shi kenan wannan sallar azahar ɗin ya ne ya kama ta, ko da ko bayan la'asar ne sai ta rama shi. Ina fata an fahimta. Amma kuma shi yana da bambanci da azumi. Ita azumi idan ya zama ta gano cewa lalle hailata ne ya ɗauke, mujarradin ɗaukewar haila yana halatta mata yin azumi. Amma saduwa, mujarradin ɗaukewar haila baya halatta saduwa. Ina fa aka ce hatta ya ɗuhunna fa'iza ta ɗaharna. Ita haila idan ana cikinta sai an tsarkaka kafin a sadu da mace. To kenan shi mujarradin ɗaukewarsa yana samar da azumi, amma kuma baya halarta ne saduwa. Ana tare da ni? Yawwa. To nake cewa manzala sun malami ya ga tasir bai fai wanka ba, amma wa yasumu wallahi sai ya azumin sa. Ina fata muttafaqun alaihi. To haka shi ma duk mutumin da ya tashi ma da mafarki, shi ma yayi mafarki ne ya tashi da asuba sai ya ga duk jikinsa caba-caba, shi ma wannan baya haramta masa azumin wannan ne ranar, azumin sa yayi. Kamar inda shi kanshi mafarki baya karya azumi idan an yi shi ma da rana. Idan da rana ne mutum ya kwanta ya mafarki kuma aka samu irin wayannan abin waɗannan, to shi ma ba za a ce azuminsa ya ne ya karye ba, azuminsa yana nan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa zada Muslim fi hadisi Ummu Salama, Muslim ya ƙara hadisi na Ummu Salama ke cewa wala ya qabi, ba zai rama ba, ba ramuwa, manzala baya rama, azumin yayi kuma ya tabbata. An gane? Wa an Aisha, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah ira da mace da tabbata a gare shi kala ke cewa man mata wa alaihi siyam, duk mutumin da ya rasu akwai azumin muka a kansa, sama anhu waliyuhu, waliyarsa zai azumi, zai sa masa da azumin, zai masa azumin ke. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi ne ingantacce, sai dai malamai sun samu saɓani akai, musamman saboda wasu hadisan ma na Aisha radiyallahu anha akan wani azumi ne me ake yi da sauransu. Wasu sashen malamai suna kallon cewar ba a yi wa mutum azumi bayan mutuwarsa, kamar yadda ba za a masa sallah ba, amma za a iya ciyar masa da mutum ne kawai. Da haka wasu kuma suke kallon a'a, duk wani azumi wanda yake wajibi akan zimma na mutum da bai ba, ko kuma wanda mutum ne ya wajabta a kansa kamar na annaza, shi idan ɗan adam ya mutu bai yi ba, za a yi masa wannan ne azumi. Wannan. Wasu kuma suka ce a'a, wato iya saumun nazari ne kaɗai za a yi masa, shine azumin bakanci.
An gane? To dukkanin waɗannan iya abin da ake dogaro da shi wannan hadisi. Da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma Aisha ta rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata ta zo ta ce mahaifiyarta ta mutu, akwai azumin wata guda a kanta. Ta ce bashin da ake bin Allah da Allah yake bin mutum shi ya fi cancanta a rama a biya. Da haka manzon Allah ya umarce ta da yi wa mahaifiyarta wannan azumin. To kuma ya zo a wani hadisi shi ma ke cewa mata ta tara, mai ce mahaifiyata ta rasu, a kanta akwai saumu nazar, akwai azumin bakance, ta ce ki je ki yi wa mahaifiyarta ki azumi. Wannan kuma ta zo akan akwai azumuka da yake kan mahaifiyarta har na wata nawa guda, ce ki je ki mata azumin domin biyan bashin Allah ya fi cancanta akan komai. Wasu malamai suka tafi kamar wasu malaman da suka tafi na fiqh suka tafi akan kawai shi azumi in dai yana kan mutum ramawa ake, ko na Ramadana ne ko kuma na bakance ne, in dai azumi ne na wajibi. Ina fata an fahimta. To akwai azumi wanda yake kan mutum wane ne? Mutumin da ya rashin lafiya, na faɗa muku wasu sashen malaman su kuma sun tafi akan ɗaya ɓangaren ko? To sai idan azumin me bakance, na san wannan shine fatuwa da tafi shahara ne a ɓangaren mu nan, shine za a rama azumin bakance ne, ba wai azumin me ita farilla na Ramadana. To kuma wasu suke da fatuwa cikin su ba har da malama da ɓangaren Malikiya wanda suke kallon kuma a'a ciyarwa za a yi, amma ba a yi wa wani ɗan adam azumi. Ina fata an fahimta, suna kallon ciyarwa za a yi, ba a yi wa wani ɗan adam azumi. In dai azumi ne suka ce ba za a wa ɗan adam. Haka duk mutumin da ya ɗauko wa kansa azumi, kansa ya ɗauko wa. Amma to wa ake bi azumi? Duk mutumin da ya rashin lafiya sai zan bai warke a rashin lafiyarsa ba, duk azumin da ya rasa ba abin. Sai suka ce wanda ake bi azumi shine wanda ya yi rayuwar da zai iya rama waɗannan azumukan a ciki, kan nan bai rama su. To wannan shine ake bi azumi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta ne ma kwata-kwata za mu ce. Kamar wajen su Ibn Hazm suna kallon haramun ne ga mara lafiya yayi ne ya azumi. Wasu kuma suna kallon a'a ba haramta aka yi ba, an dai ba shi shawara ne. Amma dai ku gane, wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu mi anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To ba a so dan adam a ce har ya kai gaci wanda zai iya cutar da kansa. Da haka idan rashin lafiya za ta sa a yi azumi a cutu, to kaga wannan azumin za a ce da kai ya zama ne ya cutar da kai. Idan kuma aka cutar da kai an samu matsala. Shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan azumin Allah ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah ya faɗa muku cewa wallahi abin da yake nufin ku da shi shine sauƙi. Allah ba buƙatar ka da abin da zai zama kunci gare ka. To da haka mutumin da yake cikin, wato macen da ta mutu cikin haila, ba ta yi rayuwar da za a zo mai har hailar ya wuce har ta kai lokacin da za ta rama mai azumin ta ba, suka ci wannan mata ba abin ta azumi. Haka ma namijin da ya rayu ya mutu cikin wa'annan abubuwa, ya mutu cikin me ake kira cikin rashin lafiya ko kuma cikin tafiya bai yi azumi a tafiyar ba. Domin a wannan lokaci wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Shi kuma Allah bai bashi ayyamin ukhra ba, bai bashi. Da haka sai an bashi ayyamin ukhra din kan nan bai yi ba, kuma yana da lafiyar da zai iya bai ba, to za a kaddara ana bin shi wannan bashin. A nan zan dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hadisin nan. Sai mu hau kan tambayoyi insha Allah idan mutane suna da ita. A gurguje haka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Insha Allah kafin a ci gaba da tambayoyin nan, yau zama na tara kenan.
Na'am.
Kullum sai ya kawo diesel.
Diesel.
Yalo ɗin nan, jarkan nan yalo katuwa.
Allah ya bashi aljanna.
Don haka muna roƙo da Allah a saka shi cikin addu'a.
Allah ya bashi aljanna. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ka yi magana azumi da mutum za a rama masa bayan ya rasu. Kuma akwai aya da Allah subhanahu wataala yake cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a. To shi wannan azumi idan aka rama masa, ta ya zai kasance ya masa amfani tunda baya cikin part of ayyukansa? Assalamu alaikum.
To idan Allah ya yi magana, Allah ne ya saukar da wa laysa lil insani illa mi, kuma Allah ne ya saukar da man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyu. Duk maganganun Allah ne, babu saɓani a cikin. To ya zai amfani mutum? Shi Allah da ya ce a rama yana da yanda zai ba da ladan da kuma yanda zai amfani mutum. Ina kallon Allah ya sani. Ba ma bambanta abin da Allah ya saukar a Ƙur'ani da kuma abin da manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi. Kuma abin da ya faru shine shi manzon Allah la yantiqu mi anil hawa. Da san wani zai iya cewa to ta wace hanya aka samu hadisan? Sai mu ce ta hanyar dai da aka samu Ƙur'ani. Babu bambanci yadda aka samu Alƙur'anin da kuma yadda aka samo mai. Imran ibn Hussein ya faɗi wata magana. Ya ce mun karanta mu muna faɗa muku hadisan manzala kuna cewa a'a. Ya ce kun ce ba za ku karɓa ba sai Ƙur'ani. Ya ce to na kuka samu Ƙur'ani? Ya ce akhadtumuhu anna. Daga dai gurin mu kuka samo shi. Wa akhadnahu min nabiyyikum. Mu kuma daga wajen annabin muka samo sallallahu alaihi wasallam. To da haka mafiya akasari shine akwai abubuwa wanda mutum baya wa Allah shi shige aka. Misali, ya za a yi a samu abin nan, a sami misali na al'ajab zuwa ga mayyit? Kuma menene sa'ayil insan? In muna bayani, ai da Allah ya tashi magana ce samu anhu waliyu. Akwai abubuwa da dama wanda wasu ɗan adam suke yi kuma ladan take kaiwa ga wasu. Ina fata an fahimta. An ce min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama me to me wa ya kashe wa'ancan, wa man ahya hafa faka annama ahya nasa jami'a. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan buɗa wa ɗan adam rahama, domin rahamar Allah tana da faɗi. Shi yasa wasu abubuwan ana ɗaga maka ne don ka samu lada kawai. Wallahu a'lam. Saboda shi addini kuma ya addinin musulunci ya ba da dama a jinkirta rama azumi, ba haramun ba. To shi yasa mutum ba a kama shi da laifin jinkirta rama azumi, domin an ce fa'iddatu min ayyamin min ukhra, wani kwanuka ce daban aka ce je rama su. Tunda an ce fa'idatu min ayyamin ukhra, to kaga an ce da kai ba a kaddara maka cewa ga kwanakin da zaka yi. Kowane kwana mutum zai iya rama, ko bayan shekara ne ko bayan sauransu, wannan duk ayyamin ukhra ne. To tunda ko an faɗa ɗan adam haka, kenan ba a kama mutum da laifin me yasa bai rama mai azumi a lokaci kaza ba, tunda ba a masa iyaka. To kaga a wannan sai aka samar da wata mai sauƙi, sai aka ce wancan. Kada ku manta fa, duk da haka wasu suna kallon azumin bakance ne kawai saboda wani ɓangaren hadisin Aisha ɗin. An gane? Wasu kuma suna kallon ma ba a ramawa, amma dai hadisi da ya inganta. Bukhari ya rawaito hadisin, Muslim ya rawaito, kai jama'a masu rawaito hadisin. Kuma hadisi ne ingantacce wanda bai da matsala. Wallahu a'lam. Abin da yake faruwa, kamar da na faɗa muku, rahamar Allah wasi'a ce. Shi azumi kana iya aje azumi in dai kana kan tafiya, ba in kana da niyyar tafiya ba. An gane me nake nufi? Wa man kana minkum maridan aw alami safar, ba wanda yake arada safaran ba, wai wanda ya niyyar yin me tafiya ba. In na fahimce ka, wanda yake kan tafiya zai iya aje azumi. In kana kan tafiya za ka yi aje azumi. In kuma wannan abin da kake ya kai matsayin da muke kira sa suna mai tafiya, za ka iya aje azumi ko da ko washe gari za ka yi.
Babu laifi, za ka iya aje azuminka, ba komai. Eh, kai matafiyi ne ai. Amma fa ba za ka fara aje azumi daga gida ba, ku gane. Yanzu kamar ni nan, an gane me nake nufi, zan yi tafiya gobe da safe, zan yi tafiya, sai in ƙi tashi da azumi gobe da safe, wannan kuskure, dan baka yi tafiya ba. An gane me nake? Da haka za ka yi tafiya kana da azumi, amma in ka fara tafiya kuma kana da damar ka aje me azuminka. Idan kuma akan tafiyar ne kai kwana ɗaya biyu, to kana da damar ka aje azumin ka ma ba za ka ɗauki niyya ba, domin kana kan me tafiya. Da haka ba a aje azumi don niyyar me tafiya, don babu ita a cikin nasu. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, mutum ne ake bin shi azumin watan Ramadan, bai samu ya rama ba har wani Ramadan ɗin ya zagayo. To in wannan Ramadan ɗin ya ƙare, zai rama wancan azumin na bara. Ɗayan kawai zai yi koko zai yi ɗaya sannan kuma ya ƙara yin wani da kafara ko ya ciyar koko ɗaya zai yi?
Kowace Ramadan, ita Ramadan ba a rama ta cikin Ramadan. Azumin Ramadana ba a rama ta cikin Ramadana, ana rama ta ne a wasu ayyamun mai ukhra, ba wannan Ramadan ɗin ba. Kana fahimta magana? Da haka mutumin da ake bin sa azumin Ramadan cir, sai kuma wata Ramadan ta me ta shigo, to zai azumci wannan Ramadan da ake ne, ba wai zai rama wa'ancan azumin cikin Ramadana ba. Sai dai za ka rama su a bayan watan Ramadan, ko da sun kai na shekara 10, sai mutum ya dinka rama su ne a hankali, yana ɗan samun sauƙi, ya yi ɗaya yau, ya biyu har Allah Ubangiji ya sa abin nan. In kuma yana da kuɗi ya yi tafiya, akwai inda yake da sanyi, ya dai rama. Ai ba so ake ji yunwa ba. An gane, akwai inda zai je ya rama azumi mai kyau. An gane, za ka tara akwai inda ma za a ga akwai ɗan sauƙi, ga sanyi ga sauransu, ba ka ma san ma ba kana azumi. Amma zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Allah ya taimaki malam ya kuma ba da lada. Malam, tambaya ce da ni kasancewar Allah da yake magana wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna.
Yace me?
Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Da kuma yadda yake magana wato wasabiqu ila maghfira, gaggawa na yin aikin alkhairi. Sai tsawi ne ya sami mutum ga Ramadan ya kusa, sai ya bige mutum wanda ana neman kafara. Allah taimaki malam, ya fara kafara sai Ramadan ya zo. Zai dakatar da kafara ne ya yi Ramadan ko kuma zai zarce da kafara sa ne ya yi Ramadan ɗin daga baya? Ya shiga shi ma. Allah ya saka da alkhairi.
Mutumin da ya kaɗa mutum ya mutu, ko kuma ya kisa na kuskure, sai ya zan ba shi da baiwa da zai yanta, zai yi azumi na watanni guda 2 a jere. To ya mutum kuma zai zo ya fara azuminsa da ya san cewa Ramadan za ta shigo? Wannan kuskure ne. Da aka ce da ke sari ila magfiratin min rabbikum, ai ba wai ana nufin kuma ɗan adam ya shigo wa kansa da wani illa da za ta cutar da shi ba. Ita wannan azumin na shahararren mutatabi'in tana kan zimma ɗinsa, ana bin shi. Idan kuma har ya fara ta, Ramadan ta shigo ta yanki, domin ita Ramadan ba wancan bace, ita kuma wancan labudda ya zo da ta muttasila, ta zo a haɗe. Ibn Hazm cikin Muhalla yake cewar har rashin lafiya ma in ta kaɗe ta kaɗe sai ka sake samu. An gane? Ta haka shi a tashi ma bayanin ya ce haila ba ta tsaye da ita. Ya ce domin an san da mace mai haila aka ce shahare ne mai mutata ba aini. Ya ce domin shi azumi ne mai zaman kansa, ba azumi ba ne irin wancan. Da haka tun da an magana shahare ne mutata ba aini, labudda a zo da su mutata bi an. Da haka idan har wani azumin ya shiga ya zama ba shi ake yi ba, to ba a zo da shahare mutata ba aini, wannan ta rushe. Da haka min babul aula, duk mutumin da ya ga akwai irin wa'annan azumuka a kansa, sai ya ɗauki lokacin da ya san wani azumin ba zai shigo ciki ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillah.
Malam, dangane da alwala, mutum yana da janaba zai iya yin alwala ya ɗauki Ƙur'ani ya karanta?
Idan mutum na da janaba sai ya yi me? Sai ya yi arwala, zai riƙe Ƙur'ani ya karanta? Akwai maganganu na malamai sosai gaskiya akan abin da ya danganci mai janaba ya karanta Ƙur'ani ko kuma kada ya Qur'ani, kada ya taɓa Ƙur'ani ko kada ya sauran. Akwai hadisai duk da ba su inganta ba cewar manzon Allah sallallahu alaihi babu abin da yake kange shi gabarin karatun Ƙur'ani sai dai idan yana da janaba. In yana da janaba kada ya karatun Ƙur'ani, manzon Allah baya yi. Amma hadisin bai zama hadisi ba ne ingantacce. A bai da suka danganci wannan, Ibn Taymiyyah ya faɗi wata magana, zan ɗauko muku ita. Maganganun Ibn Taymiyyah sai yake ganin cewa mace mai haila ya kama an mata sassauci akan ta yi karatun Ƙur'ani ko da tana da haila, domin ita haila tana da lokacin ɗaukewarta, ba a iya ɗauke ta da ganga. An gane? Ba a iya ɗauke ta. Kuma tunda babu nassi da ya fito ya ce mace mai haila ita ma ba ta ɗauki mai Ƙur'ani ko ta karanta shi. Don haka ya ce mace mai haila za ta iya karatun Ƙur'ani, za ta iya riƙe Ƙur'ani, saboda tana da lokaci mai tsawo a rayuwa. Wannan lokaci mai tsawo, akwai wanda a halarta kwana 10, wata kwana 7. Ce ba a haramta mutum kwana 7 a ce ba zai karanta Alƙur'ani ba ko kuma ya zo kusa da shi. Ce shi addinin ba zai zama haka ba. Amma mai janaba ya ce shi kada ya karanta Ƙur'ani sai ya yi tsarki, domin yana da damar ya kau da janaba fil hal. Yana da wannan damar fil hal ya kawar da wannan mai janaba. Da haka idan su Imam Malik in za su karanta Alƙur'ani sai an je an yi wanka, sai an caɓa ado, sai an yi tsarki, sai a zauna kafin a karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina kallon min babil aula wanda yake da janaba in yana so ya karanta Alƙur'ani yayi maza maza ya je ya kawar da mai janabarsa. Ai ruwan da zai ishi mutum alwala mafiya akasari wannan ruwa ana iya wankan mai janaba da shi, kuma in aka yi wankan janaba maimakon alwala yake. To da aka ina kallon ni ma bana ba mai janaba shawara ya yi alwala ya ce don ya taɓa alƙur'ani, don me yasa ba zai wankan ba ya taɓa alƙur'ani. Amma duk da haka babu wani hadisi ko nassi sarihi da ya haramta mai janaba taɓa alƙur'ani ko kuma karanta shi. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam ke magana wai idan sanyi ne fa ya hana ya yi amfani da ruwa. To ai kaga shi yasa shi akwai Abdullahi ibn Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari, wato sai da suka buga akan matsalar taimama, sai da suka buga. Wato abin da ya jawo suka buga akan matsalar taimama, shi wancan yana kore ta, ina fata an fahimta. Shi wato Abdullahi ibn Mas'udin yana kore taimama, ya ce ba za a yi. Ce a ganin ya zo da ita, ce a sai ke cewa to ai ga magana Ammar, hadisin Ammar ibn Yasir da ya zo gurin Umar ɗan Khattab, ya ce ai gashi gashi abin da ya faru, mun fita janaba ta kama mu muka rasa yadda za a ce fata maraktu fi sa'idi, na yi birgima a cikin turbaya na taho, manzara ka ce kai inna ma ya fi ka an taqula bi yadika ne haka za su yi karantar da shi taimama yadda zai yi, ga yadda za ka yi da hannunka, ya ce ya ji. Sai ke cewa a sai shi Abu Musa al-Ash'ari sai ke ce da Abdullahi bin Mas'ud, ce alam tara Umara lam yaqna bi qawli amma, ba ga Umar ai bai gamsu da magana Ammar. Sai ce to ce mu bar magana Ammar, fa ma tasma bi hadhihi al-aya fa in lam tajidu ma'an fatayammamu mai sa'idan tayyiba. To tun daga nan sai Abdullahi kuma bai san me zai ce ba, shi Abdullahi bin Mas'ud ya rasa me zai ce, sai ya ce ka san matsalar yushiku idza barida ala ahadihim al-ma'a yatayammam, idan aka bari saura gab wani kawai da ruwa ya masa sanyi sai ya ce shi taimama zai. Abin da sana kawo wannan saboda Su akwai da suke fassara isbagil wudu'i indal makare. Mafiya akasari sanyin da muke da'awar yana hana mu taɓa ruwa, gaskiya bai kai ɗin ya hana maka taɓa ruwa ɗin ba. An gane? To mujarradin sanyin ruwa ba shi yake sa mutum kada ya taɓa shi ba, domin mun karatu a nan gurin akan isbagil wudu'i indal makarihi, shine a inganta alwala lokacin da ake kinta. Abin da ake nufi, sai idan taɓa ruwan zai iya kawo wa ɗan adam wata cuta, ko kuma suka ce ta ahuru bur'in, zai jinkirta maka wata mai waraka a jikinka. Amma idan ya kasance kawai za ka ji sanyi ne kai irin ihu ɗin nan, wannan kada ya hana ka mai taɓa ruwan, domin ka shiga cikin waɗannan mutanen da ake cewa suna menene inganta alwala gurin abinci. To idan kuma ya kasance mutum ya kai wannan gaban na gaske na cewar ba zai iya taɓa mai ruwan ba, ina fata an fahimta, to babu laifi. Ai na faɗa muku magana a can ƙarshe, na ce da ku babu fa nassi sarihi ingantacce da ya hana mai janaba ya taɓa alƙur'ani. Na ce babu. Amma dai akwai maganganun malamai wanda mu sun fi ba wa sha'awa muka kalle su, saboda ana ceton mu kuma a gyara mana zama kuma a koya mana tarbiyya. Allah mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Akarmakallahu, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Malam, dangane da karatun da muka sha na batun kare azumi, yadda mutum zai kare azuminsa. Malam, muna cikin wani yanayi na zamani a yanzu, kasuwanninmu da cikin gari da ko'ina cike yake da kallon abubuwan batsa. Malam, ta yaya mutum zai ƙoƙari ya kare kansa, ya kare azuminsa daga waɗannan abubuwa na batsa? Wassalamu alaikum.
A lokacin da babu su ma, sahabbai masallaci suke shiga su buya. A lokacin da babu waɗannan abubuwa, sahabbai suna shiga masallaci su buya. Sai su ce na hafazu sawmana wala naktaba ahada. Luzumul masajid suke, suna luzumtar masallatai sahabbai a lokacin da babu mata masu tsirara. Ai manzo ke ta tsinfani ko min ahalin nar, ya ce lam arahum qaumun ma'ahum siyaqun ka aznabil baqari yadribuna biha an-nas wa nisa'un min kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Yace bai taba ganin irin wa'annan ba, amma mu mun ga. An gane me nake nufi? To kuma har manzon Allah ma yake bayani da wasu maganganu, bari mu zo kan za mu shigo insha Allah. To amma duk da haka sahabbai da tabi'ai masallatai suke luzumta. Da haka duk mutumin da ya azumi, gaskiya zan ba shi shawara kada ya fita sai akan dole. Kar ya fita sai in ya zama mai dole sai ya fita. Da haka kan nan kuma inda zai fi karkata zuwa gare shi a rayuwarsa ina ne? Masallaci. Da haka in karen da za ka yi ka zauna a masallaci fa ba. Daga lokacin da aka kira sallah, in kana da yadda za ka yi kai zaman ka a masallaci. Ka shiga cikin gida ka dawo ka zauna a masallaci, ka shiga ka dawo ka zauna a masallaci, ya fi ma. Idan kuma dalili na aiki ko na kasuwa ya kama ka, wannan babu yadda mai za ka yi, amma in akwai yadda za ka yi, gaskiya ka zauna a masallaci kar ka fita. Na? To, Malam ya ce inda yadda za ka yi ka tafi Saudiya. Kaga wannan zalika fadlullahi, to ba kowa ba ne zai iya yi. Amma kada kowa ya manta nan Abuja muke, wanda suke iya yin abin suna da yawa. Sai ka tafi ka Saudiya. Babu wannan batsa, babu sauransu. Nan ma da ka shiga wani ƙauyen za ga akwai ɗan sauƙi. Amma in kana Abuja ai sai da halala da istighfari, Allah ya kai ka lafiya. Inda yanda za a yi dai a shiga wani a masallaci. Yanzu da muka zo na masallacin nan, tun da muka yi sallar magariba muke masallacin nan har yanzu ya ga batsa. Kaga akalla mun samu kusan awa guda, mun samu kariya a cikin awowi guda nawa? 24. Mun ware wata awa guda babu batsa, babu wannan haramun ɗin, ba wanda ya ganta. To wannan abin mutum zai iya. Kan nan gashi mun bayani akan ribar da ake ci ana sallah. An gane, in ana jiran sallah, idan mutum ya yi azahar ya jira zuwa la'asar.
Idan ya asuba ya ɗan zauna har rana ta fito ko ya ɗauki lokaci. Idan ka zo da la'asarin ka zo ka fara jiran tafsiri, a idan da tafsiri ka zauna ka yi ta halallaka kana kuma istighfari kana sauransa har a kira mai sallah. Wayannan za ka rage a kanka wahala. A daina zumci masallaci kawai. Allah ya jagoranci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, tambaya ne na dangane da mutumin da yake da azumi kuma bai da lafiya yana ɗaukan allura. Misali ana fara mar allura ɗaya da safe da rana da waye kaman uku a yini, sai azumin Ramadan ya shigo. Allura ne ba wai na abinci na kuma na zazzanni ciwo ne, amma ciwon kuma wanda ba zai iya hana shi azumi ba. To shin me hukuncin wannan allurar da ake mar da rana kuma lokacin azumi? Assalamu alaikum.
To gaskiya dai min babul aula, sai dai idan ya zama har abada wannan alluran ya zama masa laruri na har abada. Amma idan ɗan adam zai iya jure mata, misali duk wanda za a yi wa allura, in dai za a iya masa allura sau biyu ne, misali da safe a yi masa kuma me da yamma, kaga ai za a iya yi bayan sallah asubahi, kafin sallah asuba kai, kuma za a iya masa in aka sha ruwa, wannan ya ishe shi. Balle kuma duniyar yanzu ma ai ita alluran ma kauce mata ake. Domin na san duk mutumin da yake sani ana allura ne akan me dole, kuma ba ma a encourage ɗin likitoci su yi allura. In dai ni dai ban da wannan ilimin sosai, amma dai na kan ji kalmomi daga bakin su wani lokaci su nuna ba fa a son ma yin allurar yanzu. An fi so a ba mutum ƙwaya ya sha. To amma kuma idan ya zama cewar babu yanda zai, yanayi ne haka Allah ya yi shi, babu yanda me zai yi. To kuma ya kasance wannan allura ba za ta taimaka masa wajen me kashe yunwa ba, ba kuma za ta taimaka masa wajen kashe kishi ba, ba za ta ba shi wani ƙarfi na extra da zai samu a jikinsa domin ya ba azuminsa kariya ba. Ya zama kawai dai allurar tana warware masa matsalar ma cutar nan da take damunsa. Ina kallon in wannan ne babu laifi a yi, amma a kan dole ta inda kenan a kan laruri ake yin ta. Amma in aka samu wata dama wanda za a ƙi ɗin, gaskiya ƙin yinta shine mai aure. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Karamakallahu, idan mutum ya buge sama da mutum ɗaya ko kamar mutum biyar lokaci guda.
Da na ji magana ka da na an sama.
Idan mutum ya kaɗe mutum kamar mutum biyar suka mutu.
Mutum ya kaɗa mutum
biyar a lokaci guda duk suka mutu. To ya zai yi wajen kafara da zai yi na azumi?
Kafara. Kai dai kai ma tambaya ka, Allah ya raba ka da wannan bala'i. Mutum ya zo ya ga kawai ya kaɗa mutum biyar. To abubuwa guda biyu ne ga mutumin da ya kisan kai na kuskure. Na san muna magana kisan kan kuskure ne. Duk da mafiya akasarin mutane kawai sun ɗauka wai in ka kaɗa mutum wai kuskure. Mafiya akasari da ka kaɗa mutum sai a fara magana to yanzu malam ya matsayin azumi. A'a, sai an yi bincike an gano kisan kuskure ne ko kisan bi ganganci. Kai mafiya akasarin accident ɗin da ake nama ba kuskure ba. Da ana shari'a ta musulunci wasu kisasi za a yi. Ka shigo cikin unguwa kana gudu a 150. Ka shigo cikin gari motar ka kana 150 kana ta hon ka manta akwai kurame. Akwai makafi. Akwai yara ƙanana. Akwai wanda yake ruɗaɗɗe. Babu ruwanka. Kuma ka je motoci sun zo ka rugurguje su mutane. Ka mutu ka dawo kana neman fatawar wai wanda ya za ka yi azumi. A'a, ba magana azumi ba, a bincika a ga maka ci to kisan da kai fa akwai mai ganganci, kisan kai kai kashe mutane kai kawai. Kuma dama an baka dokoki, ka ɗauki mota daga nan gurin har Legas, tayar ta asiɗe da overload, birkin ta baya aiki. To an ce ba a dole ka sa ba, ka sa omo, birki baya aiki, wai ka ce kai kaɗai ka iya yin amfani da ita, kuma kana gudu 150.
Kuma ka kaɗa mutum kana neman fatawar wayyawa ne ya za ka yi azumi, ai ba a zo magana azumi. Ina fata an fahimta. To abin da ya sa na kawo wannan saboda da Allah a dinka tafiya a hankali. Idan cikin tafiyarka a hankali da kuma bin dokoki na shari'a sai aka samu kuskure sai ka kaɗa mai mutum, cikin tambayar malam sai kasance mutanen da ka kaɗe mutum biyar kuma duk suka mutu, ya za ka yi kafara? To magana ce guda biyu. Akwai haƙƙin iyalan mamaci, akwai haƙƙin kisa da kai. Daga cikin haƙƙi na iyalan mamaci shine diya. Shi kuma ka kashe mutum 1000 kowa sai ka bashi diyarsa. Idan ban yi kuskure ba ta kai miliyan 600 yanzu. To kaga miliyan 550 da nawa? Yawwa, sai ku lissafa na mutum biyar. To ai da ana karɓa da ba za a yi wannan gangancin ba. Kuma aƙila ɗinka ne za su biya. Aƙila danginka. Yanzu danginka suna biyan wannan kuɗin, kai ne ka san ko gai da su kai ka yi laifi. Haka ne? Ka sa su biyan wannan kuɗin, in ka gaida su ka yi laifi. In ka kalle su ba ka musu ne saboda haushin ka za a ci. Kuma wannan zai sa su ba su rinka maka faɗa. Idan bayan wannan suka ganka da mota a ce da kai malam sauka. Ko ya karɓi mukullin. In wani ya ce a'a bashi sai ya ce to a rubuta. In ya kuma kaɗe mutum waye kaɗe? Kai. To akwai kuma haƙƙi na kisa. Haƙƙi na kisa wanda za ka nemi lada a kai kuma ka nemi gafarar Allah tabaraka wa ta'ala shine wannan azumin. Shi wannan azumin ba murattabun ne alal a'yanil maqtula. Mabuna ba za mu ɗora shi akan ɗaiɗaikun mutanen da aka kashe su ba ne. Tana kan kisan da ka aikata. To haka mutum da ya kashe mutum biyar in zai yi azumi yana nan a matsayin azumi nawa? Guda 60. Watanni guda biyu mai a jere. Ba wai zai dinka yi wa kowa azumi ba ne, ba su yake wa azumin ba. Yana azumin ya yi kisa ne, ba yana yi wa wanda ya kashe azumi ba. Amma diya musallamatun me ila ahali ne, ita diyar haƙoƙi ne na iyalan waɗanda aka kashe. Shine kowane za ka ɗauki kaza. Amma idan ya kasance kuma kisan ba a lokaci ɗaya aka yi shi, to shi kuma kowane kisa da kai yana da hukuncin wannan laifin da ka aikata, duk da ba laifi ba ne. Ku gane, wanda fa yake yin kafara ta kisa bai aikata zunubi ba, domin kisan da ya yi ƙatalo kaɗai, ita kuma inna laha rafa an ummati ne alkhata'u wan nisyani, ko ka ya haƙuri rufi an ummati ko alkhata'u, ko da kan ci wannan ruwa tana da matsala. To shi Allah tabaraka wa ta'ala dai rafa an ummati alkhata'u wan nisyan wa mastukrihu alayhi, da mantuwa da abin da aka tilasta ka da kuma kuskure an ɗauke maka shi. Da haka kana yin wannan azumin ba don ka aikata zunubi wani. Shi sa mutumin da ya kisan gangan, ko gane, wanda ya kisan me gangan ko an yafe masa ba zai azumi ba, amma suna da damar su yafe masa kamar inda hadisin Abu Shuraih al-Khuzai ya zo mana da shi. Amma wanda ya kisan kuskure shi kuma ba yafe masa dama zai ba, ma wanda ya kashe shi don bai aikata laifi ba, amma ya yi kisan kai, hannunsa ya taɓa jini, to zai wa'annan azumin. Ko mutum 10 ne a lokaci ɗaya zai yi azumi 60 ne. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara mana lafiya da imani.
Amin.
Tambaya nan shine malam, kamar yadda azumi yake pillars of Islam, haka sallah ma yake pillars of Islam.
Kamar yadda me?
Azumi yake cikin pillars of Islam, haka sallan farilla ma yake pillars of Islam. To
Ka saba ji magana kamar
yanda azumi yake cikin pillars of Islam.
Yake cikin me?
Pillars na Islam, ginshiƙin musulunci.
Ka ce Turanci kai, shi da muka samu matsala da kai ai. Ni ina jin Hausa ne sai na kasa ganewa yauwa. Ka ce yadda azumi ke cikin ginshiƙai na musulunci.
Kamar yadda Yawa, kamar yadda azumi yake ginshiƙai na musulunci, haka sallah ma yake ginshiƙai na musulunci.
Haka ne.
To mutum da kuma an ce mutum yakan iya ɗaukan azumi ko da yana da janaba. To ita kuma sallah mutum yana iya alwala yayi sallah da ita yana da janaba?
Ba zai iya ba. Ka gane. Kasancewar wannan da wannan da wannan suna cikin ginshiƙan me? Musulunci, kada ka zo da cewa kuma dole su samu hukunci guda ɗaya. Ai zakka tana ciki. Ai da sai ka yi tambaya ka ce ita kuma zakka fa. Dole in za ka fidda zakka sai ka yi wanka? An gane. Kaga kowace tana da nata irin ne hukuncin da Allah ya ware mata. Ba ana nufin dole su zama mai hukuncin su iri ɗaya ba, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, na ce in mai gida shi ya kawo abinci, mata ta dafa na watan azumi, wanda suka sha ruwa da wannan abincin, ladan mata na da irin ladan da mijin ya samu ko kuma a'a ladan daban-daban ne?
Duk kuna da lada. Ai da wanda ya kawo abincin da wanda ya dafa abincin, in ba ta so za a bayar ne? Ai duk bala'in ka ba ta bayar. Ke dai ka ta ihu ta hana. An gane, ku gane ita mace ɗauka kuke, shi yasa ba zan faɗi maganar nan ba. Amma abin da yake faruwa shine tana da lada na aikin da ta yi. Ni na faɗa wato ladan da mata suke samu da azumi kamar ya fi na maza. Wato mata suna samun lada da azumi gaskiya. Saboda mu tsaya mu gaya kanmu me gaskiya. In ka kalli mata wata tun farkon azumi wallahi da an sha ruwa da an yi sahur daga ƙarfe 10 ta fara shiri kenan. Tun kafin 10 za ta tashi ta yi wa yara wanka, ta shirya su, su ba za su yi azumi ba, ta dafa musu abinci tsakani da Allah, ta dafa musu abinci ta sa kowa, ga kuma wasu yara da musun tsiya da gaddama su dame ta da kuka. Haka za ta zo ta tallafe su, ta gyara su, ta shirya su, ta koma makaranta. Idan sun gama wannan tana dawowa gida ba bacci za ta ba, an fara shirye-shirye kenan. Wani ya ce markaɗe, a yi kaza, a toya wannan, a dafa wannan, haka za ta yi ta wannan aikin babu hutu, wala sai an sha ruwa. Suna yi. To, ba gane mu faɗi wanda muka sani ba. A haka suke. To kaji. Ita take, ita ba sai ta rinka ba da oda a dafa abincin nan, haka fa za a dinka yi har a sha ruwa. Idan aka sha ruwa kuma ɗan baccin da za ta yi ne kaɗan ne, wani mijin ya ce har sakwara sai an mara, ta kuma miƙewa. Malamai Allah ya musu albarka kun ji gaskiya. Kuma mafiya akasari ba mu iya buɗe baki mu ce da su mun gode. Mu ne mazan ko muna akasari gaskiya. Kaga mutum ya ce da matarsa, ke baiwar Allah, Allah miki albarka, gaskiya kin yi ƙoƙari da azumin nan. Sai dai mu dubi kuskuren da suka yi ɗan kaɗan kuma a rinka ihu. Allah mata albarka. Naka tana da lada. Kowanne na da lada irin nashi.
Yi wanne ya kamata yi?
Kowanne mutum zai iya yi, ya danganta ga buƙatar da ake da shi da ita. Idan aka zo aka ce yanzu ciyarwa ya fi lada, za a daina umara kenan? Ka gane me nake nufi? Da ka ciyarwa na da lada irin na ciyarwa, umara tana da lada irin ta me? Ta umara. Sai dai idan ka shiga cikin al'ummar da A wata gaba kake fahimtar cewar ci da su ɗin ya fi mai zuwa umara, sai ka ci da su ka aje umara. Amma ka gane, ba na so kuma mu zo mu fifita wani abu akan wani abu, shi wannan abin a ikhlalansa gaba ɗaya. Don kada mu zo mu yi abin da ita ma umara za a yadda. An gane, mu gane shi ma shari'a ce, addini. Kuma zuwa umarar yana ƙara kusantar da kai zuwa gama ga Allah. Mafiya akasari
Ana ma koyo sadaka.
Ana koyo sadaka, malam ya ce a can. Da haka a je umara kuma a yi mai sadaka, a je roƙi Allah. Ya zama za ka je umara kuma za ka yi sadaka. Amma kowace tana da amfani gaskiya. Ba na kore wannan ba kuma na cewa wannan ya fi wannan. Wallahu a'lam.
Insha Allah a nan muka zo ƙarshen wannan daura da aka shirya ta tsawon kwanaki guda 8. Alhamdulillahi duka an gabatar da su a cikin nasara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji na karatuttuka daban-daban. A wannan santa da suka shirya wannan, sun shirya ne domin ya zama mana wani matashiya game da wannan wata da muke fuskanta. To muna fata Allah ta'ala ya sa manufar da aka yi saboda shi ta tabbata. Maluman da suka zo a nan suka karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma da muka saurara, Allah Ubangiji ya sa karatun da muka je amfanar da mu. Insha Allahu gobe daidai wannan lokaci za a ci gaba da muhadara kamar yadda dama abin ɓangarori guda biyu ne, akwai muhadara akwai daura. So yau mun zo ƙarshen zama na daura. Insha Allahu gobe a daidai wannan lokaci a wannan guri bayan sallan Maghrib muna tare da Dr. Jamilu Sadis Azzazzaki. Na san da yawa dai duka mun san shi insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai mu lafiya, kuma muna roƙo da Allah kowa a ci gaba da yaɗa wannan sanarwa domin a halarta da yawa, domin amfana da yawa. Ba zan gushe ba, ina ƙara roƙon 'yan uwa a saka wannan bawan Allah a cikin addu'a, duk da malam ya riga ya yi masa bakan damiyar addu'a. Ina gaya masa ya ce Allah ya bashi aljanna, kuma shine gaya ta kowane irin musulmi. To Allah ya bashi aljanna, mu ma Allah ya ba mu gabaki ɗaya. Subhanakallah. Maudu'in gobe addu'a ibada ce, shine maudu'in abin da za a tattauna. Gashi kuma za mu shiga watan da ake so a zage a cikin addu'a ko? Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.